Kullum ni ce Umayya Muhammad wanda nake gabatar muku da shirin kimiyya da fasaha daga nan tashar Tambarin Hausa TV. Yayin da duniya take juyawa, haka ake samun ci gaba a ɓangaren kimiyya da kuma fasaha. A satin da ya gabata mun tattauna da baƙonmu mai suna Ahmad Sagir, wanda shi ma ƙwararre ne a wannan harka ta kimiyya da fasaha, inda muka ji manhajojin da suka ƙirƙira na makaranta, asibiti da kuma 'yan kasuwa. Kamar yadda al'adar shirin yake, a zango na farko muna kawo muku ɗan tsokaci akan abin da ake yayi a duniyar fasaha kafin daga baya mu gabatar muku da baƙonmu ko baƙuwarmu ta mako domin mu ga da wace irin fasaha suka zo mana. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin wani baƙo muka kawo muku.
Shin ko kun san fasahar GPS ta samo asali ne a shekarar 1975 kuma ta fara gama duniya ne daga shekarar 1995, lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka rungume ta don sauya alƙiblar rayuwa? Kalmar GPS na nufin Global Positioning System. Fasaha ce da ke tattaro bayanai ta hanyar tauraron ɗan adam da aka cilla cikin sararin samaniya don ganowa da tantance bigiran abubuwa da ke duniya. Amurka ce ta samar da wannan fasaha, kuma hukumar sojin saman ƙasar ce ke kula da haɓaka fasahar don cin gajiyarta. Ta amfani da wannan fasaha ce aka gina manhajojin gano bigire a wayoyin salula, wato geolocation apps, da manhajar taswirar duniya, wato map apps. Bayan haka, zuwa ƙarshen bara akwai taurarin ɗan adam guda 77 da wannan fasaha ta GPS ke amfani da su wajen karɓar bayanai da sarrafa su. Kuma a duk shekara an ƙiyasta cewa gwamnatin Amurka kan kashe dala miliyan 750 wajen kula da wannan fasaha ta tauraron ɗan adam da ke cilla mata bayanai.
Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Umayya Muhammad a zango na biyu na cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha. Shirin kimiyya da fasaha shiri ne da ke gayyato muku mutane a fannoni daban-daban domin wayar wa mutane da kai akan abin da ya shafi kimiyya da kuma fasaha. Maudu'in namu na wannan mako za mu tattauna ne akan wata manhaja mai suna Kasuwar Kano. To masu kallo, in dai aka ce Kasuwar Kano, mun san Kano akwai kasuwanni da yawa, amma bari mu tsandama cikin shirin domin mu ga ita wannan manhaja mai ta ƙunsa. Haka ne muka samu baƙuncin Fahad Muhammad Adamu, wanda ƙwararre ne a wannan harka ta kimiyya da fasaha. Barka da zuwa wannan shiri namu na kimiyya da fasaha.
Barka da.
Bari mu tafi kai tsaye kan tambayoyinmu.
To masha Allah.
Shin me manhajar ku ta ƙunsa?
Yawwa, manhajar mu ta ƙunshi a tallika ne wanda duk wanda suke da shaguna a jihar Kano da wanda suke da kamfanonuwa da kuma wanda duk suke da harkar siye da siyarwa. Ko da a lungu kake, to za ka iya shiga wannan manhajar tamu domin ka tallata kayanka. Ko da a faifan bidiyo yake ko kuma a cikin majigi yake, ma'ana hoto.
Kun sa wannan manhaja taku babban suna da tabbas na san dole ya janyo hankalin mutane. Shin kamar yadda kuka sa sunan Kasuwar Kano, komai da komai wannan manhajar ta ƙunsa?
Na'am, kusan komai da komai ta ƙunsa. Kin san duk abin da ya shafi harkar ma'ana kimiyya da fasaha abu ne wanda ya shafi wani abun za ka rusa wani abun ne ka kawo wani abun, ko kuma za ka ƙara wani abun ne. To wannan abun mun zo da wani kamar ƙari ne, tunda daman da akwai irin wannan manhajojin. To ba za mu jira kamar mu ce sai wani bature ko wani ya zo ya kawo mana wani abu wanda muke son kamar ya warware mana wasu matsalolinmu na harkar kasuwanci ba. To dalilin wannan ne shi ya sa muka kawo wannan, muka ce saboda ya warware mana harkokin matsalolinmu na kasuwanci, domin duk wani ɗan kasuwa ya samu wata hanya wadda ita ce amintacciya don ya zamto cewa ya kai ga duk inda yake so ya kai a harkar kasuwanci kuma da a duk duniya ma in Allah ya yarda.
Yanzu idan aka duba yanayin da zaka samu kowa a wayan shi yana da ɗan uwa, wala aboki ko ɗan uwa da yake da sai da siyarwa a shafukan sada zumunta. To yaya sauƙin samun kaya yake da wanda suke siyarwa a kamar su WhatsApp ko kuma su TikTok da kuma manhajar ku?
Eh to ai mu da yake mun haɗa da ƙwararru, ka san duk abin da aka ce ka zo za ka ƙirƙire shi, to dole sai ake cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole za ka haɗa da abokanai wanda suke yin wannan sabgar, musamman duk ƙwararru wanda suka san wannan abun. To shi yasa ya zamto cewa an yi team wanda zai kasance duk wani abu da ya zamto cewa za a yi saboda ya zamto cewa shi kwastoma wanda yake son wannan abun ya samu abinsa yanda yake buƙata. To shi yasa muka samu waɗannan abubuwan haka.
Yanzu misali idan mutum yana so ya Samu ya shiga wannan manhajar naku, ta wani hanyoyi zai bi ya samu ya shiga?
Yawwa, to duk abin da in aka zo zance na harkar technology, abu ne wanda ake zuwa da abubuwa na shafi wanda ya shafi harkar sauƙi. To mutum ne kawai zai je ya ziyarci a ma'ana shafinmu wanda shine www.kasuwarkano.com. To idan ya shiga wannan shafin namu, in Allah ya yarda zai ga inda aka sa ad ko kuma sell on Kasuwar Kano. To in dai mutum ya shiga ta nan, duk zai bi daki daki yanda zai rijista har ya zamto cewa ya shigar da kayayyakinsa da abin da yake buƙata, amma kuɗi zai biya ta nan, duk zai biya in Allah ya yarda, kuma za mu ga rahoto a nan.
Shin ya mai sauke manhajar ku zai tantance? Dan za ka samu wani akwai suna iri ɗaya, zai tantance manhajar ku da kuma sauran manhajar masu kamanceceniya da sunan ku?
Na'am, to ai mu da yake muna da wanda ya ƙware a harkan abin da ya shafi harkar brand identity, ma'ana wannan zane-zane na harkar graphics. To mun samu wanda ya ƙware akan wannan, wanda ya zo ya zana mana logo ɗinmu, wanda za ga kamar an sa KK, kamar ka da ka, an yi abin kamar turawa, wanda kamar misali wannan abin kamar cart ne wanda in ka siyo kayanka za ka tura a ciki. To wannan shine wannan logo ɗin wanda yake tantance mu da duk wani logo na duniya. Kuma mun yi masa trademark, mun kamar kare shi akan ba wanda zai iya kwaikwayon wannan abin namu.
Yanzu idan ka duba za ka samu 'yan damfara sun ɓata irin wannan harkoki ta yanar gizo, inda za ka samu mutum in zai siya abu ko ta su WhatsApp ko ta TikTok, dole ya san mutumin ko kuma ya san gidansu. Ya ku kuke tafiyar da naku?
Yauwa, to mu a tsarin Kasuwar Kano, abin da muke tafiyar da shi shine duk wani enterprise, ma'ana duk wani wanda yake kasuwanci ko waye shi, idan ya rijista a Kasuwar Kano, akwai abin da muke ce mai KYC, ma'ana know your customer. Sai mun je mun ga inda yake, mun tabbatar da abin da yake sayarwa, sannan kuma mu ɗora shi, saboda mu kaucewa duk wani wanda zai mu'amala da shi ya tabbatar da cewa ya yi mu'amala da mutum nagartacce wanda ba za a samu wata matsala ba. Tunda ƙarƙashin wannan platform ɗin namu muke aiwatar da komai. To shi yasa ma ya zamto cewa za ki ga ma'ana mun ce "Trust is our creed", ma'ana aminci shine dogaran mu. Duk wanda zai mu'amala da mu, ba ma son a samu wata matsala da shi in Allah ya yarda.
Shin kana ganin rashin yadda zai sa al'umma su yi cinikayyan yanar gizo? Tunda za ka ga yanzu za ka abu ne ka gani a waya kana so, to in aka tashi kawo maka sai ka ga wataran ba za a kawo maka abin da ka zaɓa ba, ko kuma a kawo maka ƙarami. Menene bambancin naku da sauran su mutane? Tunda za ka samu wani abin da ka gani a waya ba shi ba ne. Ku menene bambancin naku da sauran mutane?
Yauwa, to mu bambancin mu shine duk mutumin da ya zamto cewa ya siyi wani abu, to ya zama wajibi, tunda wannan wanda ya yi rijista a ƙarƙashin mu, ya zama wajibi mu faɗa masa duk abin da kwastoma ya nema, to dole shi za a kai masa. Idan ba a kai masa ba, to yana da damar da za a yi masa returning, sannan kuma a bashi ma kuɗin motar da ya dawo da wannan kayan. Saboda duk wani abu da muke so mu shimfiɗa a cikin wannan manhajar tamu, muna so mu shimfiɗa cikin aminci. Kuma wannan abun bai baya ma faruwa gaskiya da duk kowaye, saboda in muna da guidelines, ma'ana muna da wasu sharuɗin wanda dole mutum sai ya kiyaye wannan abun namu. Kuma ko da mutum ya ga wannan saɓanin yana tunanin ba haka ba ne ba, to dole ne a mai refunding ɗin wannan kuɗin nasa ko kuma a canja masa, yawwa, sannan a canja masa abin da
Dan zaka samu yanzu abin da ake ta fama da shi kenan, abin da ka saba daban, abin da za a kawo kaga ai ta rigima.
Abin da aka kai maka Ai ta rigima. To wannan gaskiya mun shawo kan wannan matsalolin da dama, da dai dama mutane ne yanzu wanda muka taso, wanda muke so kuma za mu yi gogayya a cikin duniya in Allah ya yarda.
Wannan manhajar taku ta fara sanuwa, an san da ita sosai?
Eh.
'Yan kasuwa suna shigowa cikin manhajar nan sosai da kuma su mutane haka?
Eh, to manhajar tamu gaskiya an santa sosai. An santa sosai, mutane kuma a hankali a hankali a hankali da an fara sani, tunda yanzu a ƙarƙashin manhajar tamu akwai mutane kimanin mutum wajen 5,000 haka a ƙarƙashin wannan manhajar tamu, wanda duk sun sauke kuma suna amfani da wannan manhajar tamu. Kuma in Allah ya yarda mu za mu ci gaba da wasu ɗaukan matakai wanda zai zamto cewa in Allah ya yarda ta ci gaba ta yi fiye da wannan abu namu.
Kaga a baya ka mana bayanin kamar manhajar naku ana tallallukan kaya ne da kuma su filaye, su gidaje.
Na'am.
To ana sai da kaya a cikin manhajar?
Ana siyarwa. Saboda ta yanda za ka siyar to shine, a misali duk wani wanda ya yi rijista a wannan manhajar tamu, to akwai WhatsApp, wajen WhatsApp da kuma wajen kira. Idan wannan abin da kake buƙata ya zamto cewa kana son a tantance maka shi da akwai hotonsa dama a wajen, kana so ka tabbatar da akwai shi a kasuwa, to za ka tura wa wannan wanda yake da wannan, yake siyar da wannan kayan. Shin da akwai wannan? Eh, da akwai. To shikenan, ka ba mu shi guda kaza, guda kaza. To kaga shikenan.
Kuna saka ta wane hanyoyi ake, kamar yanzu misali in na siya kaya, ta wane hanya za a bi a kai min shi har inda nake so? Akwai abu matakan da ake bi?
Da akwai matakan da ake bi. To daman shi duk wanda ya rijista a ƙarƙashin wannan manhajar tamu, to daman mun yi da shi akan cewa duk lokacin da zai yi delivery, ma'ana za a kai wannan kayan, to zai kawo wajen mu ne, har idan yana ganin cewa ya dace da ya zamto cewa an kai da wuri ne. Idan kuma akwai ma tasha a kusa da su da waye, tunda mu amintaccen mu ne, za mu ce ya zamto cewa wannan delivery din an kai shi dai a yanda shi customer yake buƙatar wannan kayan. Kuma muna da baƙi a duk waɗannan garuruwan namu wanda suke kewaye da jihar Kano, musamman Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Jigawa, Yobe, Borno da duk waɗannan su Neja. Duk waɗannan mutanen mu da ana kai musu kaya da wannan manhajar tamu.
Kamar yadda kuka sa sunan manhajar nan Kasuwar Kano, iya kasuwan Kano ne ko kuma kun fara tsallakawa garuruwa?
Eh, gaskiya mun fara tsallakawa garuruwa. To kuma tunda mu kuma tunda ana cewa Kano ko da me ka zo an fika, musamman kuma an san ta ita kamar cibiyar kasuwanci ce, ba ma a nan Najeriya ba ma a Afirka. To shi yasa muka yi amfani da wannan sunan, mu leveraging, mu ɗauki advantage na wannan sunan, saboda ya zamto cewa kowa ya zo wannan manhajar ya san abin da ake yi, ciniki ne na siye da siyarwa.
Kowa ya ji wannan sunan ya tabbata da ana kasuwanci sosai.
Yauwa, ana sa kasuwanci sosai.
Ta yaya 'yan kasuwa za su dama a manhajar?
To, ta yadda za su dama a manhajar mu shine ya zamto cewa suna ziyarta, su ziyarci wannan manhajar tamu, su sa wannan www.kasuwarkano.com. In Allah ya da suka shiga, za su ga duk inda ya dace da su za su shiga su yi rijista, kuma ya zamto cewa sun sa kayayyakinsu kuma an tallata musu shi a gaba ɗaya faɗin duniya. Inda har tsallaken ma irin su Nijar duk ana kakkaya, kuma muna samun kwastomomi daga nan wajen, su ma suna samun kwastomomi daga nan. Kuma sannan su ma kansu, tunda ba za a ce duk wani ɗan kasuwa dan kana ɗan kasuwa kuma kai ma kana da komai ba, to kai ma za ka iya ganin wani abin da kai ma kana so ka siya, kuma za ka iya siya ta wannan manhajar, kuma za ka yi magana direct, ma'ana kai tsaye da wanda yake yin wannan ko dilan wannan misali kayan.
Kamar yadda ka ce 'yan kasuwa su kaga tallukan kayan su kake sawa, irin kayayyaki da sun yi, su ma masu gidajen kamfanonuwa ne suke zuwa suke rijista a wannan kamfanin. Kamar gidaje zaka samu akwai wani kamfani shi wannan na filaye ne, wannan na gidaje. To su ma zuwa suke su shiga ciki kenan?
Eh na'am, su ma zuwa suke su shiga ciki. Wannan misali su waɗannan wanda suke sai da filaye da gidaje, su ma za su iya shiga ciki. Sannan ma har dillalai, ma'ana tsirarin dillalai, wanda su ma duk za mu iya zuwa mu musu rijista, mu tantance su, mu tabbatar da cewa su ma za su iya siya gidajensu a ciki, kuma za su iya sa filayensu, wanda in Allah ya yarda za su iya samun masu siya a ƙarƙashin wannan manhajar tamu.
Kamar yanzu da ka ce mutum yana Nijar ko kuma su wani Kebbi ko Sokoto, to su ma wannan tunda kaga kaya sai kun je kun ga yanayin kaya, tattaki kuke ku je ku ga wani irin kaya suke saidawa?
Na'am. To abin da muke yi shine akwai ma'ana muna yin liaison, ma'ana muna yin ma'ana haɗa dangantaka da wasu kamar kamfanonuwa wanda suke yin harkar delivery, ma'ana wanda suke kai kayayyaki a wannan jihar tasu. To muna yin kamar wannan delivery, muna yin wannan KYC ɗin da su akan cewa mu ba su wasu ƙa'idoji ko wasu guidelines wanda su je tantance mana, mu ba su address na komai, tunda in je za ka yi mana wa rijista a ƙarƙashin wannan manhajar tamu, dole za ka sa address ɗinka da komai da lambar wayarka. To za mu ba su waɗannan wanda muka yi liaison da su, muka samu ma'ana memorandum of understanding da su, muka samu fahimta da su, waɗannan kamfanin na wannan jihar tasu, na wannan jihar, kamar misali Neja. To za su je wajen wannan mai wannan kasuwancin su tantance shi, su tabbatar da cewa ga abin da yake siyarwa. To mu kuma za su aiko mana da rahoto su ce eh, wannan wanda ya turo, misali wannan wanda ke sayar da takalman nan, eh tabbas yana sayar da takalman nan, kuma wannan adireshin da ya bayar haka yake wannan adireshin. To in dai wannan haka yake, za mu saki kayansa, ya zamto cewa kuma kowa zai iya mu'amala da shi.
Kamar yanzu a misali in kamar wani daga Nijar yake kasuwancin ya sa a manhajar ku, wani kuma ya gani ya ce yana so. Yaya kuna shan wahala wajen kawo kayan wa mutum inda yake so?
A ba ma shan wahala, ba ma shan wahala, saboda yanzu kin ga kamar wannan me ake cewa waɗanda suke yin harkar delivery ɗin nan, kamar misali a nan ma jihar Kano akwai tashoshi wanda ba sai na faɗi sunansu ba, wanda za ga suna harkar wannan delivery ɗin, suna kuma ƙetarawa har misali har cikin Nijar ɗin. To akwai hanyar da muke bi, mu mun yi liaison da su, wanda in dai wannan kayan wanda za a kai wa kai ne kamar a cikin Nijar ko Maraɗi ko Zandar ko ina ne, kawai za su kai wannan kayan, kuma in Allah ya yarda za su kai shi cikin ƙanƙanin lokaci.
To mun gode, da fatan nan gaba in ka gayyato ka wannan shiri namu za ka zo.
In Allah ya yarda, ma na gode sosai da wannan gayyatar taku.
Masu kallon mu duka duka a nan tattaunawar namu ya zo ƙarshe.
Tare da Fahad Adamu, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙirƙiri wannan manhaja ta Kasuwar Kano. Haka zalika akwai ɗan uwansa Shehu Adamu, wanda bai samu ya halarci wannan shirin ba, amma ga ɗan takaitaccen bayani daga gare shi.
Sunana Shehu Hamza Adamu, ina ɗaya daga cikin waɗanda muka ƙirƙiri wannan manhaja mai suna Kasuwar Kano. Wannan manhaja ta mu Kasuwar Kano, mun ƙirƙire ta ne saboda ta sauƙaƙe abubuwa na samun su ko mallakar su, tunda muna yin harkar 440, shi wannan kaga mallaka ne. To alhamdulillah, mun ƙirƙire ta ne gaskiya sakamakon
Sorry da ka fara da dalilin da muka
To dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan abu shine duba da yadda mutane muka ga suna shan wahalar neman abubuwa. Wasu suna ganin abubuwan a social media, wasu kuma ba ma sa ganin kwata-kwata. To kuma in sun ganin ma da ƙarancin aminci. To shi sa muka ga da yiwuwar ya kamata da mu jira sai waɗansu daga wani waje ko wata ƙasa sun zo sun ƙirƙirar mana, musamman mu a nan arewacin Najeriya ba ma saurin ƙirƙira abubuwa da wuri, sai abubuwa ya ƙure. Wani lokacin ba sai dai ko Turawa ko wasu abubuwa su zo su ce za su ƙirƙirar mana wannan abubuwa. Sai muka ga ya kamata mu samar da wani platform wanda zai zama to mutane su samu sauƙin ganin abubuwa kuma su mallake shi cikin aminci da inganci, kuma a kawo musu har inda suke, ba kamar inda muka ga ɓangaren Najeriya, kamar musamman kudancin Najeriya da kuma ƙasashe ana yi. Wannan shine babban dalilin mu na ganin ya kamata mu ƙirƙiri wannan manhaja. To alhamdulillah, gaskiya suna goyon bayan mu kuma suna ba mu gudunmawa sosai da sosai, kuma suna amincewa da mu. 'Yan Kasuwar Kano muna da alaƙa da su sosai da sosai. Sun yarda da mu kuma sun amince da mu, kuma suna ba mu gudunmawa da goyon baya. Sakamakon su ma sun ga abin sabo ne, wasu dama suna ganin sa a wani ɓangarorin na Najeriya, suna ta sha'awa. To sai Allah ya kama mu kuma muka zo za mu yi kaman za mu cike wannan gibin na da wanda ba a samu ba a nan arewacin Najeriya. Alhamdulillah, suna ba mu goyon baya sosai da sosai, saboda suna bibiyar mu kuma suna ba mu tallace-tallace, kuma suna sosai da sosai su taimake mu, kuma mu ma muna iya ƙoƙarin mu ga mun cika musu burukansu. Eh, alhamdulillah, akwai ƙalubale sosai da sosai, amma kusan ba za a ce ma har yanzu babu wasu ƙalubalen ba. Muna nan muna ta ganin yadda za a yi maganin waɗansu, tunda ko da yanzu ma idan kuka duba za ku ga application ɗin mu sama da mutum 5,000 sun sauke shi. To amma mun ɗan cire shi sakamakon muna so mu updating da wasu abubuwan da muke so mu kawo su za su ƙara inganci da abubuwa. Sama da mutum visitors ɗinmu kuma muna da almost mutane sama da kusan miliyan 1 in ka duba ta da social medias da abubuwa da muke gani na visitors sosai da sosai. To wannan ƙalubalen shi muka gani, muka ga yadda mutane suke da sha'awa a wannan abu, shi sa muka ce to bara mu sauke application ɗin, mu ƙara gyara shi, mu inganta shi, ya zama mu ƙara sauƙi sosai da sosai. Amma har yanzu idan ka shiga website ɗinmu na www.kasuwarkano.com, insha Allah za ka iya komai da komai kamar da application ɗin. Insha Allah shi ma nan ba da jima ba za mu ƙara mai da shi Play Store da App Store in Allah ya so.
Masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Umayya Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya.